Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da yake maimaita mana lokuta masu albarka. Bayan haka ina miƙa mana gaisuwa irin na addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ɗora akan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Ruhul Adab na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mun kwana ne kan baitin da Shehu yake cewa falasta fi akzi ɗariƙi tarbahu illa iza kunta dawama tasluhu. Idan mutum ya zo ya nuna sha'awarsa da karɓan ɗariƙa, cewa yana santa, to lallai an gaya masa wannan sharaɗan, ya yarda da su. To a nan daga cikin shehunan Tijjaniyar ma sun faɗi wani abu cewa ya kamata a yi masa imtihani don a gane ƙarfin niyyarsa da ƙarfin himmarsa. Wasu daga shehunan Tijjani abin da suka tafi cewa a jarraba shi a gane son har ƙashin zuciyarsa ne, son ya kama zuciyarsa yana sha'awar zai iya yi. Misali, ya zo da hantsi da safe, ka ce masa da yamma ya dawo, ya dawo da yamma, to ka same ni dai, ka bari dai gobe da safe ka dawo. Kuma daga lokacin da ka harba shi na farkon, ya zama kana mai addu'a cewa Allah, wannan ɗin idan yana daga cikin 'yan Tijjaniyar tun daman tun azal, to Allah ka nuna mana ka tabbatar da al'amarin. In kuma baya daga ciki, nan ma ka nuna mana. Kai, Shehu Tijjani ya ce ka yi istihara a matsayinka na muƙaddami, ka yi istihara kafin ka ba wa mutum ɗariƙa, saboda quality ake so, ba wai yuyuyu. Waye zai tsaya ya jure, shi ake magana. Idan kai kuma duka ya ci jarrabawa, to ya alakanta masa bayan bisa duk wannan sharaɗa. To a nan Shehu ce idan an ba shi ɗariƙar ya karɓa, falasta bai kasance ba fa, bai zamo ba fa fi akzi ɗariƙi, idan ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, tarbahu kawai ya samu riba ba. Duk abun da aka ce maza Allah ya lamuncewa Shehu Tijjani, duk wanda ya riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani tsakaninsa da Allah har ya mutu yana yi, ya cika sharaɗai, misali kafin ransa ya fita ya ga Annabi Muhammad cewa manzo Allah zai ɗauke masa tambayar kabari da tsayuwar tashin kiyama, zai shiga aljanna babu hisabi babu hukuma. Misali, ‘ya'yansa ma in dai ba sa kin Shehu Tijjani, ba sa zagin Shehu Tijjani, za su shiga. Matarsa ma ko ba ta wuridin Tijjaniya, in dai ba ta zagin Shehu Tijjani, ba ta kinsa, za ta shiga. Surukansa, uwar matarsa da uban matarsa da babansa da gyatumarsa, wannan ɓangare shida duka in dai ba sa kin Shehu Tijjani, ba sa zagin Shehu Tijjani, kuma shi ya kiyaye ɗariƙa tsakaninsa da Allah, Manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijjani cewa duk Allah zai gafarta musu gaba ɗaya, za a shiga da su ɗariƙa. To duk irin lamunin da shi Annabi Muhammad ya yi wa Shehu Tijjani a Tijjaniya, falaksta fi akzi ɗariƙi tarba. Dan ka karɓi ɗariƙa ha kawai ba za ka ribata da wannan ba. Illa hede iza kunta dawaman, illa hede iza kunta, he ka kasance tasluhu, mai nagarta, mai gyara aiki, mai kyautatawa, dawaman ya rayuwarka. Sallah a jam'i kuma ka iya ta. Na farko ka san ruwa, ka san hukuncin ruwa, ka iya tsarki saboda ka san hukuncin tsarkin, ka iya alwala saboda ka san hukuncin alwala, ka san alwalar da za ta yi sallah, ka san wacce ba za ta yi sallah ba duka. Kana bin jam'i, kana girmama iyaye, kana sallah, kowane abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana Nesance su gwargwadon ikonka. Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci bawa, ma'ana kana aikata shi gwargwadon ikonka. Wannan to shine fa faɗin illa iza kunta dawama taslu. Illa dai iza kunta ka kasance tasluhu mai nagarta, mai kyautata aikinka dawaman har zuwa mutuwarka. To wannan shine zaka ribata. Kaga a nan idan sauran al'umma za su yi adalci, idan mutum ya ga wani ya ce shi ɗan ɗariƙa ne amma bai damu da sallah ba, ɗan ɗariƙa ne bai damu da azumi ba, ɗan ɗariƙa ne bai damu da ayyukan ibada ba, kuma bai ƙyanƙyanin ayyukan saƙo ba, to kar ka yadda ka jingina shi a wannan tawaga, saboda ya kauce wa koyarwa. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi shekara 20 yana limancin sallah, na'ibansa bai ja sallah ko sau ɗaya. Shi tsawon shekara 20 ɗin nan Shehu Tijjani shine liman. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Ahmad Tijjani, minal yau, daga yau ban yadda ka ƙara bin kowa ba sai dai in sallar juma'a, amma sauran kamsu salawatu duk kai dai ka zama liman. Tun daga ranar Shehu Tijjani yake jan sallah shekara 20, na'ibansa bai samu ƙofa na lokaci ɗaya da Shehu Tijjani bai fito ba. Yayi wannan shine jagoran tafiya. Sai dai Muhammadu Gali, ɗaya daga cikin sahabban Shehu Tijjani, dan ka gane koyarwan Shehu Tijjani, a shekara 20 ɗin nan shi kuma iƙama bata kuɓuce masa ba a bayan Shehu Tijjani. A shekara 20 ɗin nan iƙama bata kuɓuce masa ba a bayan Shehu Tijjani. Ya aka yi magana ta fito, wani abu ya faru. Shekara 20 ana cikin wannan, Shehu Tijjani zai ɗan fita bayan gari zai yi wani abu. Sai ya ce to idan ban dawo ba har azahar ta yi kuyi sallah. Kaga dama akwai tunanin ba zai shigo ba kenan. Kuma idan ko Muhammadu Gali ne ya zo, ku ce kar ya bi ni, shi ma ya sallah da ku a masallaci a zawiya. Shehu Tijjani bai dawo ba, azahar ta yi, Shehu Muhammadu Gali ya fito masallaci, na Shehu Tijjani? A ai bai, ya yi tafiya ya je bayan gari yana wani abu, amma ya ce dama a yi sallah kuma ko kai ne kar ka bi shi. Ya ce a'a, kayan shi abokin wasan sa ne. Ya bi shi. Shehu Tijjani yana hango shi ya ce kar ka iso, ya ce abuwa shi kawai ni ka ja ni a zahar na koma. Abin da ya kawo ni ka ja ni a zahar na koma. Shikenan da ya zo, Shehu Tijjani ya tashi, Muhammadu Gali ya kama su kai sallah. Da suka yi sallah za a haka idan ya ce to mu koma gida kawai. Shehu Tijjani ya hau alfadaransa yana tafiya. Muhammadu Gali yana bin bayansa. Shi kansa Shehu Muhammadu Gali ya ce duk inda alfadarin Shehu Tijjani ya taka ya ɗaga, dinare yake gani kawai, kuɗaɗe gashi nan. Shehu Tijjani yana masa intihari. Amma bai ɗauko ɗaya ba. Da yake Allah ne a gabansu. Amma mu yanzu kana tafiya da shehinka, yan dubu dubu ne ko ba daga ƙasan abun nan ɗinsa kyauta, sai dai waiwaya ya bai san inda ka bai san inda ya baro ka. Kaji wancan muridai sadiƙai ke. To kaga wasa da sallah ba na Batijani ba. Wasa da dukkan wani al'amari na Allah ba koyarwar manzo Allah ba.
Sallallahu.
Ba koyarwar Shehu Tijjani. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce duk abin da kuka ya saba Alƙur'ani da hadisi ba koyarwa na ba ne. Kuma wannan ƙofar bata ba da dama ba kawai ka hura su fiƙa kaza a Tijjaniya kaza kaza, kai ɗin wai ka kai ka auna da Ƙur'anin da hadisin. Awon ai sai kana da sikeli za ka gwada kaya ko? To sikelin shine akwai Ƙur'anin akwai hadisin. Idan ba sikeli ai ba awo, idan ba Ƙur'anin saninsa cikakke ba sanin hadisin cikakke, ai magana cewa zaka auna bata taso ba. To saboda haka ba zai yi ba. Ya ce to sai dai in ka zama mai nagartan aiki kawai shine ka rabauta da Tijjaniya, in ji Shehu Ibrahim. Shine fasara falasta fi akzid ɗariƙi tarba. Karɓanka kawai ba zai baka riba ba. Sai ka zama mai kyautata aiki, mai yin ibada, mai abubuwa da ya kamata kamar yadda shehunan nan suke yi. Saɓanin yau yadda kake ganin wasu daga cikin 'yan uwa matasa sun shiririce sun kama shirme, Kuma wai shine faila, shine shi Tijjaniya. Wannan duk ƙarya ne. Ka ji dai magana shi. Ya ce mukammilan shuruɗahu muqarrara mukabilan adabahu mutabara. Shehu Ibrahim ya ce mukammilan shuruɗahu, kuma ka zama mai cika sharaɗan wuridin ɗariƙa, ka zama mai cika wuridan sharaɗin ɗariƙa. Sharaɗai akwai shuruɗul kamal, akwai shuruɗul siha. Ma'ana yanzu shuruɗul siha: niyya, tsarkin hadasi, tsarkin kabasi. An fahimta ko?
Na'am.
Tsarkin wajen zaman wuridin, fuskantar alƙibla. Wannan biyar ba. Niyya, tsarkin hadasi da kabasi da waje da fuskantar alƙibla. To su samu. Me hukuncin wanda ya watsar da wani daga cikin wannan? Shine in lazimi kai baka da shi. In wazifa ka yi ta da watsar da ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, babu ita.
Na'am.
Idan zikirin juma'a ka yi da watsar da ɗaya daga cikin wa'annan, babu. To shine mukammilan shuruɗu.
Na'am.
Ka zama mai cika sharaɗan muƙarrara wanda aka tabbatar da su a cikin ɗariƙa. Shehu Tijjani. Kaga yadda Shehu Tijjani ya ce a yi wazifan nan, shi ma fa haka yake.
Sosai.
Saboda sharaɗan manzan Allah ne ya gindaya masa su.
Na'am.
Shi ma bi yake yanda aka ce mu bi mu yi kaza mu yi kazan nan, to haka yake bi. Dole ya an samu niyya. Na faɗa. Hadasi da kabasi. Sutura, a rufe al'aura. Rashin magana. Ba a magana a lazimi sai da larura. Ba a magana a wazifa sai da larura. Ba a magana a zikirin juma'a sai da larura.
Na'am.
Kaga na faɗi niyya, tsarki na hadasi da kabasi, da rufe al'aura, da tsarkin waje, da rashin magana. Wannan su ne abin da ake buƙata. Duk wanda ya wasa da ɗaya babu wurin, to ya an kiyaye su. Su ne shuruɗan sharaɗan wannan wurin muƙarrara wanda aka tabbatar da su. Duk wanda kuma ya wasa da su, to baya ciki. Mukabidan ya zama mai ƙarfafa adabahu ladaban na wannan wuridin mutabara, abun lura ne da su. Misali, in baka san su ba, ka nemi ka san su. Mene shuruɗul kamal? Me shuruɗul siha? Dole ka tambayi muƙaddaminka ya gaya maka su. Babu wata sana'a ta duniya ma da ɗan adam za a kai shi wajen mai gidansa koyanta ya zama kawai shiru zai yi akan ya iya komai. Ya shiru akan ya san komai ba zai yiwu ba, balle addini wannan harka ce na kasuwancin lahira. To shine mutabara, ka nemi sharaɗin sanin shuruɗul kamali da shuruɗul sihhati, saboda su ne ingancin wannan wuridi. Shine mukabidan ya ƙarfafa adabahu labaran ladaban mutabara abun lura. Ya ce mu'azziman la ahlihi jami'a la siyamal khasatu kun mudi'a. Shehu Ibrahim ya ce to bayan wannan, misali an kaddara fa duk an samu wancan, ka zama mai nagarta, mai kyautatawa, ka zama mai cika sharaɗai, shuruɗul kamali, shuruɗul siffa, siha, ladabai, ka ƙarfafa lura da su da kiyaye su. Sai shi ya ce to mu'azzima, ka zama mai girmamawa da ahlihi ga dukkan batijani. Duk wanda akwai carbin Shehu Tijjani a hannunsa, ka girmama shi. Duk muridin Tijjaniya ka girmama shi. Mu'azziman li ahlihi, ka zo mai girmamawa ga ma'abutan wuridin jami'an baki ɗayansu. Hatsari ne a Same ka Batijjani kana kin Batijjani, kuma ladaban hawa hawa ne. Duk Batijjani dan uwanka ne, akwai ladabai uku a kanka tare da shi. To amma hawa hawa ne. Akwai wanda ya fi ka, dole ka bashi haƙƙi. Akwai wanda yake sa'anka daidai da kai, dole ka bashi haƙƙinsa. Akwai wanda ka fi, dole ka bashi haƙƙinsa. Na sama da kai a muridan ka ƙaddara shi, duk su cewa yana sama da kai. Na daidai da kai ka bashi haƙƙinsa na daidai da kai, amma kai kar ka ma ka nemi ya baka naka. Na ƙasa da kai ka tausaya masa, ka taimaka masa cikin dukkan lamura. Ana buƙatar wannan. To amma idan ya zama Batijjani ne, ka kun haɗa ɗariƙa, muƙaddamin ku ɗaya, kun haɗu, zawiyar ku ɗaya, kun haɗu. To wannan kuma ana son a wannan tarayyar da kuka yi a ƙara samun uzuri tsakanin junanku sama da na gefe. An fahimta ai? Zawiyar ku ɗaya, shehin ku ɗaya, tare kuke. To wannan muridin ɗan uwanka girma yana da haƙƙi a kanka sama da haƙƙin Batijjanan da ba shehin ku ɗaya ba, ba zawiyar ku ɗaya ba. Amma duk Batijjani yana da haƙƙi a kanka wanda yake riƙe da wurjin Shehu Tijjani, ka girmama shi, inji Shehu Ibrahim. Mu'azziman, ka zama mai girmamawa, li ahlihi, ga ma'abutan wannan wuridin, wannan carbin Shehu Tijjani, jami'an, baki ɗayansu, babu warewa. A'a, wane a muridan Shehu wane ne, ni muridin Shehu wane ne, ba wani mai ɗariƙa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani cewa man ya arifuni ya arifuni wahadi. Wanda zai sanni ya sanni ni kaɗai kawai. Ya sanni ni kaɗai. Saboda haka su ma shehunan ba kayansu ba ne. Balle har ku yi faɗa ko a ƙulla gaba cewa wai ba mashayar ku ɗaya ba. Duk Shehu Tijjani yake shayar da kowa gaba ɗaya. To a zama masu girmamawa. Sai Shehu Ibrahim ce lasiya malkasatu. Ballantana yamma keɓantattu daga cikinsu su ne muƙaddamai. Daga muƙaddami zuwa shehi zuwa wanda ya kai matsayin kalifanci a Tijjaniya. Muƙaddami kawai wanda aka yi masa izinin ya ba da ɗariƙa ko muƙayyad izinin ma cewa ka ba mutum 50. Daga 50 ɗin nan fa idan ka ba da na 51 bai shiga ba. Dan izinin ya ƙare iya mutum 50 ne. Muƙaddami. Akwai wanda za a yi masa mutlaki cewa ba adadi kawai. Iya rayuwarka. Muƙaddami ya zama shi ma akwai sharaɗansa. Yana da ilimi akan ɗariƙa. Ya san yadda ƙablinta da badinta yake na ɗariƙar, sai ya san ƙablinta da badinta. Ya san me ya wajaba akan muridin, sai ya san wannan. Kuma ya kiyaye wasiyar Shehu Tijjani wajen hikima da afuwa da daidaita tsakani a tsakanin muridan nasa. Duka wannan abu ne da aka lissafa, aka lissafa, wanda zai zama sharaɗi ne na wanda zai zama muƙaddami a ɗariƙar Shehu Tijjani. Amma abin tausayi, wani in ka gan shi kuma muƙaddami ne, idan ka tambaye shi zai ce maka shi muƙaddami ne. Sharaɗan da suke kansa ma bai sani ba. Kaga wannan ba cika koyarwar Shehu Tijjani a wajen ba. An saɓa. San zuciya ya shiga kenan. San almajiri a wajen ya shiga. Shi ya sa aka samu wannan. To akwai shehi. Shehi a haka kawai ba shiga cikin ɗariƙar an yi dogo ba ma. Daman kalmar ashek tana da haruffa biyar. Alif, lamun, shinun, ya'un, kafun. To alif ɗin nan ya zama arifun billahi. Lamun ɗin nan ya zama layyinul qalbi. Shinun ɗin nan ya zama shakirullah. Ya'un ɗin nan ya zama ya'muru bil ma'ruf. Kafun ɗin nan ya zama wa yanha anil munkar. To sai a kalli sunan naka da wa'annan ma'amalar ɗin sun cika. Idan ba su cika ba, kaga akwai tawaya.
Baka amsa wannan sunan ba kenan. Ya zama ka zama shehi dai a ɗariƙa, izinan duk abin da ake buƙata na kayan Shehu Tijjani da yawa akwai a hannunka. Har ko kai khalifa ne ma, duk wani kayan Shehu Tijjani kana da hannu a kansa. Kamar irin sauran shehunan namu da suka kalifofi ne misali. To irinsu, to la shine la sai markasatu. Ballantana ma keɓantattu. To haka yanzu misali, idan muƙaddaminka daban, na wannan daban, ma'ana shehinka daban, shehin wannan daban. Shehin wancan ɗin yana cikin kasatu. Shehinka kai ma yana cikin kasatun nan. To kaga baka da ƙofar aibata wancan. Shi ma ba shi da ƙofar aibata naka kuma daga bakin Shehu Ibrahim. So da ya ce lasiya malkasatu. Ballantana ma keɓantattu a cikinsu. Saboda me? Shehu Tijjani ya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani lokacin da ya bashi ɗariƙa. Ashabuka ashabi, fuqara'uka fuqara'i, talamizuka talamizi, kulluhum la yuzu. Sahabbanka sahabbaina ne, zan sa su a cikin sahabbai. Malamai a cikinsu zan sa su a cikin. Almajirai a cikin ɗariƙar ka zan sa su a cikin almajirai. Amma dukkansu kar su cuce ka, kar su cuce ni. Shehu Tijjani ya ce, ya Rasulallah, ya za su cuce ka? Ya ce bi izayati ba'dhum ba'da. Idan shashi ya cuci ɗan uwa sa, to sun cuci Annabi Muhammad. Akwai wani muƙaddami yayi mafarki ya ga Annabi Muhammad Amma ya ga Annabi duk ƙazuwa a jikinsa, ƙuraje.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ya Rasulallah, ya haka na ganka haka? Ya ce, me yasa zaka tambaye ni? Annabi ya tambaye shi, me yasa zaka tambaye ni? Ni na ce wa Shehu Tijjani ya gaya mu, idan Batijjani ya cuci Batijjani, to ni aka cuta, to cutar ku ce ta dawo mun gata. Ya gaya muƙaddamin aro ya. Da muƙaddamin ya farka, ya je ya samu wani shehi ya ce ga abin da ya gani. Ya ce, ai Allah ne ma yake son ka. Kana daga cikin masu aikata abin da Shehu Tijjani ya hana. Kana zagin ‘yan uwanka Tijjanawa, kana ƙin su, kana aibata su, to abun ne aka nuna maka ta wannan hanyar da yake kana da rabo, dan ka tuba, ka gyara, ka kiyaye. Magana annabin ya magana gaskiya ce. Shine Shehu Ibrahim to anan ya ja hankalin mu. Kaga anan baka da ƙofar ƙin wani muridi. Na farko, ma zan la'ahlihi jami'a. Duk Batijjani kaga ya shiga la'ahlihi jami'a. La siyamal khasatu, su ma muƙaddaman da shehunan gaba ɗayansu Shehu Ibrahim bai ware ba. Kun ya ce mudi'a, su kan ka zama mai bi ne kawai a gare su, ka zama mai bi a gare su kawai. Bi cikin umarnin da ya dace wa koyarwar Annabi Muhammad. Za ka bi malami, dan shi malami ba masumi ba ne. Shehi shi ba masumi ba ne. Zai iya yin saɓo, zai iya yin kuskure. To inda ya kuskure kar ka bi shi. Ana fahimta ko? Inda ya kuskure kar ka bi, kar ka ce duk abin da ya yi tun da shi ne ya yi kawai, to daidai ne. Idan abin ya saɓa wa koyarwar Annabi Muhammad dole ne ka bari. Kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, cewa duk abin da ya saɓa wa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to a bashi. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal mudasata balala. Ku yi riƙo da gezar Annabi Muhammad, kuna bibiyan manzo Allah. Duk abin da ya ce ayi ayi, abin da ya hana a bari, a bi hanyar manzo Allah. Amma duk wanda ya ƙagi wani abu nasa, to wannan ya bata. Shi yasa Tijjaniyan nan duk cika Shehu Ibrahim, duk cika Shehu Ibrahim da kake gani, bai ƙara Tijjaniya wani abu ba. Wai abin da ba ta da shi ya sa mata, shi ya kawo shi. Duk abin da ka gani daman nata ne. Ma za da shi kuka fi ɗariƙa zaratan, haka Shehu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce Shehu Ibrahim wallahi bai ƙara ƙwayar zarra a cikin Tijjaniyan nan ba. To amma yau fa Wasu suna ƙara ƙare. Ana shigo da wasu abubuwan da ba sa cikin koyarwar Shehu Tijjani, ba sa cikin koyarwar Shehu Ibrahim. To saboda haka duk abin da ya zama ba koyarwa ba ne, to kar a bi a kansa. Sai abin da ya dace da koyarwa shine ake bi. An gane? Saboda Allah Annabi Muhammad ya aiko. Girman Shehu Tijjani shine bin sa da Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim ma duk buwayarsa da tumbatsa sannan da gani, binsa ga Annabi ne ya kai shi ga wannan daraja. To bayan da za ka ce kai masoyi ne, mabiyi ne, kuma ka riga ka bar hanya. Shehu Ibrahim ya ce alma'iyatu hiya alma'iyya. In ana tare kawai zama ana tare. In za a tafi, kar ka zauna. Kuma in ana tafiya kar ka tsaya. Kuma in ana tafiyar kar ka kauce. An fahimci tsari uku nan ko? In za a tafi kar ka zauna. In ana cikin tafiya kuma kar ka tsaya. Kuma in ana tafiyar kar ka kauce. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya ishara a kansa. Saboda mu bi hanyar sau da ƙafa shine. To duk wanda ka ji ya faɗi magana ta saɓa wa nassin Qur'ani, ta saɓa wa nassin hadisin Annabi Muhammad, to kar a karɓe shi cewa cikin tafiya. Babu wata ma'arifar da za ta nuna maka cewa a rena Allah ko a rena Annabi Muhammad ko a rena Shehu Tijjani a cikin ana sansa ko a rena Shehu Ibrahim a cikin ana sansa. Haka yana faruwa. Jahilci ne zai jawo kai kana ga girmamawa kai. Yayin duk lokacin da mutum zai yabe ka ya ce ai ka hu babanka, ai zagin ka yi. Duk wanda zai yabe ka ya ce ka fi mahaifinka, to zagin ka yi, ba yaban ka yi ba. To a nan a san irin wannan. An fahimta ko? To shine abin da Shehu Ibrahim yake jan hankalin duk wani ɗan Tijjaniyar duniya a cikin wannan baiti. Mu'azziman lahalihi jami'a la siyamal khasatu kul mudi'a. To kaga a nan dukkaninmu ya rage mana cewa kowa ya tambayi kansa, kowa ya zama alƙalin kansa. A zuciyata ina da illa da wani batijjani? In ina da ita, to in gane a nan na sauka kar koyarwar Shehu Ibrahim, na yi ƙoƙari na koma.
Gaske.
In kana da ita, akwai wani batijjani ko shehin Tijjaniya da kake ɗan jin haushinsa, bai maka ba, yana da naƙasa a wajen ku kuma ba tare da kaucewa wani koyarwa ba. Misali, ha kawai kai zuciyarka ne kawai. To ka roƙi Allah ya cire maka wannan matsalar a zuciyarka, ya gyara maka ita. Ya zama ka karɓi bayin Allah gaba ɗaya, ka yarda da su. Ta Shehu Tijjani shi kuma ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Annabi Muhammadu shi ba da ita. Abin da ya sa ka ji an laƙanta wa Shehu Tijjani ita, saboda shi ne na farkon karɓanta.
Na'am.
Shi ne farkon ɗan ɗariƙa, kuma shi ne limaminta. To shi sa kaga ake ta danganta ta zuwa gare shi. Amma istighfari, idan ka ce Shehu Tijjani ake bautawa misali, tunda ana cewa masu bautar Shehu ne, shi kuma Shehu Tijjani da yake lazamin wa ake bautawa? Misali, da yake salatul fati lokacin da yake lazamin, shi kuma wa ake bautawa? Da yake hailalarsa misali, shi kuma wa ake bauta? Idan mu mabiya misali muna bauta musu ne, to su kuma wanda suke yi wa suke bautawa? Kaga a nan za ka ga ma hankalin gaskiya ya taƙaitu. To wannan shine jan hankalin da nake mana a ƙarƙashin wannan baiti na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Dukkan muridi ma kowa ya zama ɗan uwanka, dukkan shehi ya zama ɗan uwanka. To saboda haka Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ƙara mana san Shehu Tijjani, ya sa ko mu yi amfani da maganganun da Shehu Ibrahim ya gaya mana a cikin wannan littafi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.